Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da farko za mu son mu ji cikakken sunan.
To, sunana cikakke dai sunana Murtala Ahmad Aliyu Abulfathi.
Kuma wani mukami a kan makalla ake riƙe da shi?
To, ni dai malamin makaranta ne a jami'a. Ni senior lecturer ne a University of Maiduguri, Department na Islamic Studies. Amma a cikin harkokin yau da kullum muna da watan abubuwa da dama kamar ƙungiyoyi kenan a nan gida da kuma waje. A nan gida dai kamar babban mu'assasan da muke taƙama da shi shine na makarantar shi Shehu Ahmad Abulfathi. To ni ne daraktan ilimi kuma da kuma yaɗa harkokin musulunci.
Na aka makalla, game da maulidin da ake a nan Madinatu, za mu iya sanin yaushe aka fara yi?
Eh to, tun daga can maulidi ne ma za mu yi game da maulidi. A yanzu ni ne ciyaman ɗin shirye-shiryen maulidin. Ciyaman ɗin shirye-shirye na maulidin a yanzu. To, fara shi a gaskiya kamar mai shekaru irin nawa ba zai iya cewa ga shekarar da aka fara ba. Kuma ko na gaba da ni, ma'ana a shekaru, in ba kamar waɗanda aka fara da su ba, wanda kusan a yanzu babu ɗaya daga cikinsu da yake da rai, babu wanda zai ce ga shekara ta kaza, rana ta kaza ne aka fara. To amma dai kaga aƙalla ni kaina na tashi na ga ana yin wannan maulidi, kuma yanzu na ba wa dai 40 zuwa 50 baya. To ma'ana ka ƙaddara wannan maulidi ana ƙaddara masa kusan shekara 60 zuwa 70 da faruwa a nan cikin garin Maiduguri.
Muna maganan maulidi na nan zawiya na nan.
Shi ne maulidin, ai maulidi irin wanda kai kake tambaya a kai shi ne maulidi wanda ya zo mana na tsari na faila na Tijjaniya, wanda duk wanda zai kwaikwaya a yanzu, ba a nan Maiduguri ba, a Najeriya baki ɗaya, to a wajen Shehu Ibrahim Inyass ya kwaikwaye shi. To amma maulidika da ake yi wancan da kusan ai ba maulidi suke kiransu ba, wasu su kira su takutaha, kamar a nan su kira su gumri kura, watan babbar sallah. To kaga ai ba maulidi suke kiransa ba, amma maulidi da ya zo da wannan sunan to ya zo ne da zuwan Shehu Ibrahim Inyass. To shi sa ka ji na yi maganan maulidi da aka fara shi a Maiduguri bisa wannan tsari na maulidi, ba tsari na takutaha ko na gumri kura da makamantansu ba.
Ko za a iya tuna wane ne ya fara jagoranci ko shirya wancan?
Wannan jagorancin maulidi ya faru ne da faruwan zuwan Shehu Abulfathi, zuwan Shehu Ahmadu Aliyu Abulfatihi, kafa zawiyarsa a cikin garin Maiduguri, kafuwar maulidi kenan. Dan tun da ya zo Maiduguri ya zauna bayan izinin shehinnansa, na ce shehinnansa ina nufi a nan Shehu Abubakar Atik na Kano da kuma shi Shehu Ibrahim Inyas, dan da izininsu ne ya da can lokacin da yake ƙasar Kano da ya je almajirci, shi ɗan Borno ne, ɗan asalin Borno ne, garinsu baya da nisa daga cikin nan da kilomita 45 ko 50. To amma da ya tafi karatu ya jima a can ƙasar Hausa, musamman ƙasar Kano, to da ya suka yi masa izini ya dawo, to dawowansa da zamansa, to zaman maulidi kenan a nan. To wanda ya san tarihin dawowan Shehu Abulfati, mun koma tambayanka na farko, to ya san tarihin kafuwar maulidi. Lokacin ko kaga ya ta Aisha da ita Fadima su ne kaɗai ba a haife su a nan ba. Amma tun daga kan shi Halifa Aliyu har zuwa ɗan uwansa Sheikh Muhammad Al-Arabi, da zuwa ‘yan uwansa shi Barhama, har zuwa kaina da sauran dukkan ‘yan uwanmu gabaki ɗaya, a nan garin aka haife mu gabaki ɗaya. Waƴansunmu an haife su a Hausari, waƴansunmu kuma an haife su a Lamisula.
A yanda muka saba a yanzu a maulidi akan samu jagorori. Misali mutum ɗaya ne zai haɗa wasu mutane wanda za su zama jagoran maulidi. Ko za a iya tuna a wancan lokacin?
Eh, za a iya, don ba za mu iya cewa kafin mu mu yi wayo mu tashi su wane ne ba, amma waɗanda muka yi wayo muka tashi muka gansu a kai har muka watsake, to su ne muke kyauta, don waɗansu daga ciki daman da su ya zo ma, almajiransa ne wanda ya zo tare da su. Muna maganan a nan kamar maganan Malam Abdullahi Abdulkarim, muna maganan kamar Malam Usman Mani, Malam Usman Mani, wayannan a cikin a lokacin daga can ma tare da su ya zo, tun daga Kanon ma da ya taso ya bar almajirci da su ya zo nan. To kaga a lokacin su ne manyan mataimakan maulidin, duk da akwai waƴansu da dama, akwai kawunanmu a ciki kamar su Abbati, kamar su Shehu da makamantansu, amma ba su kai su shekaru a lokacin ba, ba su kai su wayewa a lokacin ba, saboda haka ba jagoranci. Akwai limaminsa, wato ina nufin limamin Shehu Ahmad Abulfati, ana ce masa Malam Usman Dogo ko Gwani Usman Dogo, wanda yana daga ciki, duk da shi Allah bai masa dogon kwana, a tun ma muna can a tsohon anguwa Allah ya ɗauki ransa. To amma wayannan dai kamar Malam Abdullahi Abdulkarim, Malam Usman Mani, muhimmi a cikinsu kamar ka kirawo Malam Suraju, Malam Muhammad Suraju, ka kirawo Malam Kamilu. Wayannan in ka kirawo, ka kirawo muhimmai a ciki kamar Alhaji Zakiru, Alhaji Zakiru, wayannan Alhaji Muhammadu Zakiru sunansa cikakke. To wayannan ka kirawo muhimmai daga cikin jagororin maulidin a lokacin. Ina kyautata zaton wayannan dai da na gaya ma su ne manyan jagorori a wancan lokacin wanda mu muka tashi muka zo muka tarar, wanda suke da wani dauri, watan wani abu da suke yi, imma a lokacin zaman maulidin, imma kafin maulidin, imma kuma a wajen maulidin. Abin da nake nufi a nan, kafin maulidi da wajen zaman maulidi da kuma bayan maulidin, wato ina nufin kamar masaukan baƙi, kula da baƙi, a ciyar da baƙi, da kuma yin tani'a wanda ake yi kwana 11, a daren na 12 ne ake zaman maulidi. Wayannan su suke da dauri babba a ciki, don a gidajensu kusan ake sauke waƴansu baƙi masu yawa. Duk waƴanda suka zo a bayansu suka zo, Amma kuma su ma suna da nasu dauri. Amma in ka yi maganan kamar bayan su ɗin, kamar akwai kamar su Sharif Tijjani, wayannan a bayansu suka zo, amma suna da dauri don ana sauke baƙi da yawa a gidansu, kuma suna da dauri cikakke. Ba ma dai kamar Sharif Tijjanin, kamar Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini, duka suna daga cikin wayanda suke da dauri, amma a bayan wayannan da nake na ambata maka duka suke. Ana sauke baƙi a gidajensu, kuma suna da dauri a cikin maulidin a ranar zaman maulidin. So wayannan dai su ne kaman shugabanni a wannan lokacin wanda na ambace su.
Na'am, akramakumullah, akwai mutum bakwai da kuka ambata na farko wanda kuka ce su ne kamar manyan jagorori.
Eh.
A yanzu haka har zuwa cikin shekarun da muke ciki yanzu ana gabatar da maulidi a Madina.
Na'am.
Waɗannan gidaje guda bakwai banda biyu na ƙarshe, akwai wani rawa da suke takawa har yanzu a maulidin Madina?
Gidaje takwas gabaki ɗaya suna rawan da suke kai, duk gidajen tara gabaki ɗaya. Ai akwai waƴansu ƙari ma, kamar ka kirawo gidan Shehu Malam Mai Dala'ilu, ka kirawo gidan Shehu Malam Abagwani, ka kirawo gidan Shehu Malam Adamu Ɗan Kyallori. Wayannan ai duka suna da dauri da suke rawan da suke taka, amma wayancan ɗin da na faɗa, kamar gidaje bakwai da ka faɗa zuwa takwas zuwa taran da ni na ƙara maka, duka har yanzu suna cikin wannan maulidin. Allah ya saka wa halifa da alheri, ya yi ƙoƙari hatta bayan ran shi shehi da kuma ran su wa'annan, dan a galabiyansu sun shehin ya riga su rasuwa. To bayan su ma shi halifa ya yi ƙoƙari ya jawo 'ya'yansu na tsatso, ba almajirai ba, 'ya'yansu na tsatso wayanda da su ake yin zama na maulidin, kuma har yanzu gidajensu wa'annan ana sauke baƙin maulidi a ciki, kuma suna kafala na baƙin maulidin, kuma suna ba da musahama da gudunmawarsu gwargwadon ƙarfinsu a wannan lokacin.
Na'am, akramakumullah, to su waɗannan gidaje na farko ɗin, ko kuma in ce duka gidajen da aka ambata, wani irin rawa suke, ko kuma in ce wace irin gudunmawa suke badawa a wajen maulidi?
Eh. To wannan zan iya ɗauko maka ɗaya bayan ɗaya. Farko dai Allah ya saka wa almajiran Shehu Abul Fati na wancan lokacin da kuma wannan lokacin da alheri. A gaskiya da wuya a samu mutumin da watan malami da almajiransa suka ba shi haɗin kai a zamaninsa da bayan zamaninsa kamar sa. Gaskiya wannan shine gaskiyar magana. Dan na farko dai tare da isarsu duk waɗannan da aka na faɗa maka kowanne ya kai a gidansa ya shirya maulidi. Amma gabaki ɗayansu ba wanda yake shirya maulidi a gidansa sai bayan na shehi. Kai a cikinsu har bayan na shehin ma akwai wanda ba sa a rayuwarsu gabaki ɗaya ba su taɓa yin maulidi a ƙofar gidansu ba, ko a makarantarsu ko a masallacinsu. Sun wadata da maulidin da shehi yake gabatarwa. Amma a cikinsu akwai waɗanda darura na buƙata na mutane cewa ya kamata a sake yi musu wani abu zama kamar irin wannan suke yi. Watan in ka ɗauki misali Malam Abdullahi Abdulkarim, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ji kansa da rahama. Ni a wajena ba jajirtacce a lokacin maulidi kamar sa. Yana kusa da shehin da gaske kuma bai rabuwa da shi, yana kai da kawowa. Shi ne muka sani lokacin zai ba da umarni wajen baza yashi da dukkan abubuwan da ake yi da kawo masu haɗa wuta da makamantan irin waɗannan Ga baki ɗaya shi yake kawo su a yi, kuma yana karɓan baƙi, yana sauke baƙi a gidansa. In ka ɗauki Malam Suraju, ɗaya daga cikin manyan jajirtattun maulidin, Malam Suraju ba zai yiwu a manta daurinsa ba. Dauri ne wanda yake a fitacce. Me ya fitaccen daurinsa? Na farko dai yana cikin kwamitin da suke ciyar da baƙi na ranar sallah. Aiki ne mai matuƙar wahala, don har yanzu da kake magana nake magana nan ina tunani ina ganinsa yana zaune akan ƙafafuwarsa yana rubuta takarda sunayen mutane waɗanda suka aiko da abinci yanda za a raba wa baƙi. Tare da gidan shehin ana yin abinci yalwatacce isasshe, amma baƙin tun a wannan lokacin sun wuce ƙarfin mutum ɗaya ya ciyar da su. Kai bugu da ƙari, su almajiran kowanne a cikinsu yana buƙatan alheri cewa bayan sauke baƙo da ya yi ranar sallah ma ya kawo kwanon abinci. To ina ganin Malam Suraju yana rubuta takarda ya manna saboda kwanukan mutane kowanne bayan an gama amfani da shi an san ina za a mayar. Aiki ne da yake community work. Ban taɓa ganin mutanen da ba 'yan boko ba ne, ba kuma su je wata makaranta ta nizamiya ba, amma aikin sun laƙance shi, sun ƙware shi kamar wa'annan mutanen. Kamar Malam Kamilu, tun kafin maulidin da watan ya saura kwana 15 ya kama, da shi da wani wanda ake kiransa Malam Ibrahim na Hajja za su yi sanarwa a cikin masallaci suna cewa ya ƙarrabo, ya ƙarrabo, ma'ana suna harraka 'yan uwa, don akwai abin da 'yan uwa suke harhaɗawa a tsakaninsu, saboda akwai rayuwa ce aka yi ta ta almajirci, ta rashin ƙarfi. Yasa nake jinjina musu. Rayuwa ce aka yi ta ta almajirci, ta rashin ƙarfi, amma haɗin kai da sadaukarwa ya sa aka iya wa wannan lokacin. Sai ka zaci wata gwamnati ce take taimako, bayan kuwa babu ma mai kuɗin da yake taimako a cikin wannan harkar. Malam Kamilu da shi da Malam Ibrahim na Hajja, aikinsu ne su rubuta sunayen dukkan 'yan uwa da suka ba da wani musahama, ma'ana contribution, don ciyar da baƙi ranar sallah. Ba fa baƙin da suka sauka a gidajen mutane ba, a'a. Concern nasu, damuwarsu shine ranar sallah wannan abinci yaya za a yi shi yanda zai yalwa, ya yalwaci mutane. To sukan yi contribution tsakaninsu, su sayo shinkafarsu, su siyo nama, su siyo sansu, watan abin yankansu, su yanka, su rarraba wa gidajen 'yan uwa da suka sani magidanta ne. Haka za na ne za kamar yadda ina ganin yadda ake auna shinkafar ana rarraba ta gidajen 'yan uwa magidanta, da wanda ya ba da gudunmawar da wanda bai ba da gudunmawar ba. In dai kana da mai ɗaki, kana da mata, za a aika maka abin na shinkafa, za a aika maka nama, za a aika maka mai, saboda ana kyautata zaton za ka yi kwano ɗaya, kwano biyu, gwargwadon iyawarka, kai ma ka kawo. To Malam Kamilu, Malam Ibrahim na Hajja su suka riƙe wannan. Kamar su Alhaji Zakiru suna cikin manyan 'yan kasuwa a lokacin. Kaga na manta su Alhaji Muhammadu Mai Zare, dukkansu suna ciki, amma ba su fito a cikin shasha ba, wato ba su fito farar ba, amma suna cikin hannu mai turawa, kamar shi Malam Alhaji Muhammadu Mai Zare, abokin shi Alhaji Zakiru. Shi Alhaji Zakiru dan yana cikin masu karatu, saboda haka Alhaji Zakirun ya fito, kuma gidansa yana kusa da Madinatu, yana kusa da inda ake maulidin. Tare da gidan Alhaji Muhammadu Mai Zare ana sauke manyan baƙi, Manyan baƙi, saboda yana da gida a lokacin, yana cikin manyan 'yan kasuwa namu a gwargwadon irin matsayinmu, za mu ce yana cikin manyan 'yan kasuwanmu, wanda a gidansa ana sauke manyan baƙi, wanda kaga za a sauke baƙi, ba wai za a sauke baƙi ne kuma a kawo maka abincinsu ba, a'a, in aka sauke ma baƙo, abincinsa da ruwan shansa da kula da shi, wannan yana hannunka. Sometimes su wayannan 'yan uwan hisa nake yaba musu, su suke requesting kafin shekaru lokacin yayi, za su ce sun yi fa ɗaki ɗaya biyu na saukan baƙi. Wa'yansu za su haɗa matansu a ɗaki ɗaya da yaransu a waje guda, su bar wa baƙi wajen da za su zauna. To saboda haka ba zan manta da Sharif Alasan, shi ma wani jigo ne a ciki, duk da baya cikin gari, yana wani ƙauye ne nan kamar kilomita 7 tsakaninmu da su daga inda muke nan, ana kiran Zabarmari. Su ma suna daga cikin mutanen da suke ba da gudunmawa cikakke, don kusan kayan abincin da ake saya da abubuwan da ake saya a wajensu ake saya. To na yi imani kuwa dole ne za a samu, ba za a saya a wajensu ba sai an tabbatar da za a samu sauƙi da kuma tallabi a ciki. Ballatana kuma na san mai tallabin ne, don shi ma yana yin su ma wannan community ɗin na Zabarmari, wanda shi Sharif Alhassan yake jagorantar su, ma suna yin maulidin. Malam Usman Mani ba za mu manta da shi ba a cikin wannan harkar. Yana daga cikin mutumin da yake tarban baƙi da raba baƙin, saboda ya fi kowa sanin baƙin da suka zo daga nesa. Don shi yana daga cikin 'yan aiken shehi, wanda shi shehin yake aika garuruka, ba kamar Malam Audu yake wanda yake kullum yana tare da shehin ba. A'a, shi yana daga cikin kamar ambasadodin shehi wanda suke kaiwa da kawowa, su je nan su je nan. Kaga wanda ya je gidanka ya sauka a gidanka ya fi kowa saninka fiye da wanda kake zuwa ka tarar. Saboda haka shi ya san ina ya kamata a karrama ka, me ya kamata. Saboda haka daurinsa dauri ne muhimmi na cewa kowanne mutum an ajiye shi a wajen da ya dace. To bayan cewa yana daga cikin mutanen da suke yin karatu a wajen maulidin. Wayannan ba za a iya manta, kamar Sharif Ibrahim Saleh, kusan rabin mutanen da suke zuwa daga Chadi a gidansa suke sauka. In an raba su kashi uku, kashi ɗaya duka a gidansa za su sauka, a wajensa za su sauka, shi ma ya raba wa 'yan uwa a can su ci gaba da harkar maulidi. A nan kuma kamar Sharif Tijjani, Sharif Ahmad Tijjani Albarnawi, shi ma yana daga cikin manyan mutane da suke sauke baƙi, kuma yana cikin masu karatu a wajen maulidi. Kamar yadda Sharif Ibrahim Saleh yana daga cikin masu tarban baƙi, yana daga cikin wannan. Ina gaya maka in the initial stage fa, ina gaya maka lokacin da muka taso muna yara, mutanen da muka gani. Amma daga bayansa kamar shi Shehu Almiskin sun shigo a ciki da ƙarfi sosai, kuma baƙi suna sauke baƙi, kuma suna cikin karatun maulidi. Amma masu kai da kawowa da jikinsu da gaɓoɓinsu da lokatansu da tunaninsu babu kamar mutane bakwai nan da na gaya maka na farko. Shine kamar ka ce a babbansu shine Sheikh Abdullahi Abdulkarim, Sheikh Malam Usman Mani, shi Sheikh Muhammadu Suraju, shi Sheikh Malam Muhammadu Kamilu, kamar shi Sheikh Muhammadu Zakiru, kamar shi Sheikh Sharif Tijjani, da kuma ba za mu manta ba da kuma shi babban wanda ake yin maulidin ma a ƙofar gidansa, shine Alhaji Umara, Alhaji Umara, wanda a ƙofar gidansa ma ake yin maulidin.
Na'am, shi Alhaji Umara ba shi ne Sharif, Sheikh Sharif
A ba shi ba ne. Sheikh Sharif Tijjani wannan ɗaya daga cikin malamai ne, kuma yana cikin masu karatu a wajen maulidi.
Shi ne Sheikh Sharif Tijjani Lamisula ko kuma wani ne daban?
Shi ne Sheikh Sharif Tijjani. Duka alamisla ne, lamisla ne. Ana kiransa dai Lawan Bukar, Lamisla Lawan Bukar. Amma shi Alhaji Umara, wanda yake shi ne makocin shehi, kuma shi ne dalilin da yasa shehi ya baro 'yan uwansa, ya baro jama'arsa, ya baro danginsa, ya dawo Lamisla saboda ƙaunarsa da soyayyar da ya gani a tsakaninsu, ana kiransa Sharif Alhaji Umara. To wannan Alhaji Umara makocin shehi ne, kuma ya yi dauri fa'ali, don a ƙofar gidansa ne ake maulidin, kuma in an tashi za a ci abinci na maulidin ma a cikin gidansa ake ci. Kuma yana da gidaje biyu, uku, huɗu, biyar wa'yanda ake saukan baƙi a ciki. Kamar shi ma makocin shehi ɗaya wanda bai kamata a manta da shi ba, don daurinsa dauri ne fa'ali. Duk mutumin da yake sauke baƙi ko gidansa akwai baƙi, to fa a cikin harkar maulidi ba mutumin da za a manta da shi ba ne, shine Alhaji Madu. Makocin shehi ne wanda ta gefen shi ne ma ya fi zama makocin shehi dab da dab. Gidansa yana haɗe, layi ne kawai tsakaninsu da gidan shehi.
To gashi yanzu an gangaro har yanzu mun zo mun samu ana yin maulidi. Abubuwan da ake a maulidi na yanzu suna da bambanci da wanda ake a da, ko kuma in ce a wancan lokacin idan aka zo taron maulidi me ake gabatarwa, me da me ake karantawa da sauransu?
Yawwa, kana nufin gefen karatu kenan.
Na'am, gefen karatu.
Gaskiya in akwai bambanci ɗin ɗan ƙanƙani ne. Bambancin, ka san lokaci yana canjawa, mutane suna canjawa, buƙatu na mutane yana canjawa. Saboda haka a wancan lokaci da ake yi abubuwan da ya shafi maulidi ne tsura ake yi. Shi shehi shi ke fassara, shi ke karatun maulidin. Mu karatun maulidi a wajenmu shi ne yanda kaga ake yinsa a Madinatu Kaulak. In ka san yanda ake karatun maulidi a Madinatu Kaulak, abubuwan da Shehu Ibrahim Inyas yake karantawa, to shi ne shehi yake karantawa a ranar maulidi.
Na'am, akramakumullah, ko za a faɗa mana abubuwan?
Su ne abubuwan ka ce alburda, ka ce tani'a, wanda shi Shehu Ibrahim ɗin da kansa ya rubuta ta saboda maulidi, wanda ita ce aka wazza'a kowanne a cikin wa'annan mutanen da na gaya maka, kowanne akwai wacce yake yi a ciki. Sannan akwai hamziya, dan ɗaibatul garra sai a suna shehi yake karanta ta, amma yana fassara ta a ranar maulidin. Yana karanta ɗaibatul garra ya fassara ta kamar yadda yake fassara diwani. To shi shehin hamziya yake karantawa, ko ɗaibatul garra, ko alburda, ko kuma diwani. To amma babban abin da mu ake karantawa a fassara a wajen shine Faidul Ahmadi. Wannan littafi da Shehu Ibrahim Inyas, Allah ya ƙara masa ɗaukaka, Allah ya ƙara masa girma, ya rubuta a saboda maulidin annabi. Faidul Ahmadi fi Maulidil Muhammadi. Kaga wannan littafi wanda ya tara dukkan tarihi tun kafin annabi Adamu har zuwa haihuwan annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan littafin shi ne abin da ake a nan dai ake gadara da shi, da in an karanta shi an zo wajen haihuwa an tashi, wanda shi shehin shi yake karantawa kuma ya fassara shi. Da lokacin yake isasshe, ba karance-karance da yawa, za a karanta shi a sauke shi, A yi tsayuwan da ya kamata a tsaya lokacin da ya kamata a tsaya, kuma a shiga wa'yansu littafan kamar da na gaya maka, kamar Ɗaibatul Garra, kamar su Hamziya. Amma daga baya sai zamanto ba za a iya sauke shi ba in aka ce za a je a fassara, to sai dai a karanta shi. Wanda ya ji larabci ya ji, wanda bai ji larabci ba a karanta shi, a zo wajen tabarrukin nan, tsayawa lokacin haihuwan nan a tsaya kuma a ci gaba. Amma kamar da na gaya maka, littafin Tahni'a wanda Shehu Ibrahim ya wallafa, wanda a cikinta akwai ƙasidu dukkansu wanda suke magana akan Annabi, kowanne a ciki Alhaji Zakiru, Alhaji Muhammadu Zakiru akwai wanda yake karanta a ciki, shi Sheikh Abdullahi Abdulkarim akwai wanda yake karantawa a ciki, shi Malam Kamilu shi ma akwai wanda yake karanta a ciki, shi Sheikh Malam Usman Mani akwai wanda yake karantawa a ciki, shi Sheikh Sharif Tijjani akwai wanda yake karanta a ciki. Daga bisani shi Sharif Ibrahim ya zo baya karanta a ciki, amma yana karanta Alburda ba a cikin tani, amma ko kowace dai shehin ya miƙa masa ya ce ya karanta, don ba waje ne da kai za ka fara karatu ba, sai an nuna ka, kuma shi shehin shi ne yake nuna i karatu, i karatu. Ba kamar yadda muka gani waɗansu maulidika ake yi a waɗansu garuruka ba, mutum ɗaya ne zai zauna ya fara maulidin har a ƙare, shi kaɗai ne zai yi karatun har a ƙare a tashi. To na wajen shehi kaga idan ya yi karatun da Hausa yake yin fassara, tare da shehi ya iya Fulatanci, ya iya Shuwa Arab ɗin, ya iya Barbarci fiye da yadda kowa yake zato, amma baya attempting. Don me yasa? Don ya ƙara faɗaɗa mutanen da ya zamanto ya ba wa kowa daman ya tofa nasa albarkacin bakin. Kamar Sharif Tijjani yana fassara da Barbarci, kamar Sheikh Sharif Ibrahim duk da Larabci ne ake yi, amma ai kaga ita Shuwa Arab ɗin a Larabcin yana da lahajoji da yawa. Yanzu mutumin Saudiya ai ba zai iya magana da mutumin Sudan ba, sai dai ya kama wa'yansu, ko ba zai iya magana da mutumin da yake Chadi ba, sai dai ya kama wa'yansu. Amma da yake mu'uzamin mutanen da suke zuwa mana maulidin wa'yanda ba sa jin Hausa, to za ka ga Sharif Ibrahim Sale shi yake fassara abin da shi shehin ya faɗa, ya karanta, ya fassara da Hausa. Su za su tarjama shi zuwa harshen da jama'an da suke zaune suke ji. Daga baya aka ƙara ma Fulatanci a ciki, saboda yadda Fulani mutanen Gombe da Adamawa da kuma mutanen Nijar suke shigowa da dama wanda suna da buƙatar haka. Kai daga bisani aka ƙara ma Yarabanci a ciki, saboda mutanen Ibadan, mutanen Ilorin, mutanen Abeokuta yanda suke da mutanen Lagos yanda suke zuwa, su ba sa jin Hausan, ba sa jin Barbarcin, ba sa jin Fulatancin, ba sa jin Shuwa, aka sa Yarabanci a ciki, ake fassara da Yarabanci. To saboda hakan nan wa'annan su ne dai abubuwan da ake karanta, amma akwai abubuwa da ake yi. Misali, kafin shehin ya fito, da yake shehin yana da makaranta ta Islamiyya, don ya ƙarfafa makarantar, su wa'annan 'yan makarantar za su zo su yi karatu kamar entertaining mutane, kuma da baje koli ne iyayen yara da yake a galabiyar makarantar za ka ga a lokacin, a wancan lokacin za ka ga a galabiyan 'ya'yan da suke wannan makarantar mutanen waɗansu gari ne. Yasa ita makarantar shehin take da almajiranta da suke waɗansu gari, da Chadi, da Kamaru, da Niger, da Kano, da Jos, da Gombe, da sauran garuruka da Adamawan suke da yawa, saboda sun zo sun zauna sun yi karatu. To za a ba su dama ga iyayensu sun zo su ji karatun kafin shi shehin ya fito. Sannan har ila yau a cikin karatun da aka ba da ƙarfi bayan shi shehin ya zo ya zauna, shine a ƙarfafa masu karatun Alƙur'ani. Akan kawo karatun Alƙur'ani a sa shi. Sannan har ila yau Akan ƙara da mutanen da suka zo baƙi da aka san su suna da harshe mai kyau wajen ko karanta ƙasida ko yi wa mutane huɗuba, to akan ba su dama a wannan su yi ko huɗuba ko kuma su yi karanta ƙasida. Wani dai ɗan guziri da suka zo da shi baya cinye lokaci, minti 1 ne, minti 2, minti 3, don a yi musharaka da kowa a cikin wannan. Wancan zamanin ma haka ake yi, to wannan zamanin ma haka ake. Abinda a wancan zamanin ake yi da wannan zamanin ba a shi ne, watan a lokaci na farko shehi in ya zo bai cika yin maganganu da yawa ba. Maganganunsa ba su wuce murna da baƙi da kuma gaya musu ladabin wajen ba, ya gaya musu ladabin wajen. To ga yanda ake yi a wajen don a samu albarka, ga yanda ake yi a wajen don a samu amfani, kawai sai a shiga cikin karatun maulidi. To amma yanzu kaga idan tun shehin yana nan da rai, kafin ya zo yakan ba wa ɗaya daga cikin maƙarrabansa ko kuma 'ya'yansa ya yi wa mutane bayanai kamar na sannu da zuwa. A cikin wannan bayanai na sannu da zuwa akan duba halayen da ƙasa take ciki, halayen da mutane suke ciki, da abubuwan da ake kuka da shi. To shi mai maganan ya yi magana, wanda a yanzu shi ne halifa yake buɗewa da shi, yake ɗaukansa. Kasan da yake 'yan jaridu suna zuwa, wanda da can babu 'yan jaridu, ba su abin nan. To abu ne ake yin sa surfan saboda Allah, babu wani ɗan jarida, babu wani ilami, babu komai. To amma a yanzu duk da ana yin sa saboda Allah ne surfan, amma 'yan jaridu za su zo su suna son su ji menene makasudin wannan taro, me aka nufa, menene guzurin da jama'a za su tafi da shi, da makamantan irin waɗannan abubuwan, wanda shi ne kaɗai. Sannan har ila yau bayan an zo rufewa, kafin a rufe, a yara da suka gama makaranta na shi shehin za a kawo su gabansa ya albarkace su. In akwai certificate, watan shahada, shaidan sun gama karatu, ya babba su da kansa ko ya umarta a basu. Ko kuma a sannan in akwai masu buƙatan albarkan wannan taron, akwai mutanen da suke barin ɗaurin aurarrakin 'ya'yansu ko na kawunansu zuwa wannan taro mai albarka, su ce suna son a ɗaura musu auren a wannan. To kafin a yi fatiha sai a yi wa'annan aurarrakin, a ba wa yara certificate. In ma akwai waɗansu masu suna, to a yi sunan. To daga baya dai shi kamar zancen suna aka kashe shi saboda lokacin abubuwan sun yi yawa, lokacin kuma ya yi kaɗan, kuma ba zai yi kowa da kowa. Hatta su kansu masu yin musharaka na wani wajen su aka rage yawansu ko kuma aka saisaita watan irin musharakar da za su yi. Saboda mutumin da ya fito daga Nijar ko ya fito daga Chadi ko Central Africa ko Sudan, zai yi matsalan da take damunsu ba ita ce matsalan da yake damun wa anan. To zai zo yana magana ne akan ba abin da ba shi ne damuwar mu'uzamin mutanen da suke nan ba. To sai yasa aka saisaita wa'annan abubuwan. Shine bambanci kaɗan wajen ƙaddamar da karatun. Wannan tambayan sai ka ƙara ta.
A cikin gidaje na irin su Malam Abdullahi, irin su Sheikh Sharif Tijjani, Sheikh Sharif Saleh, suna ba da gudunmawa a baya.
Eh.
A yanzu maulidin da ake yi a cikin waɗannan shekarun, akwai wasu gidaje da suka rage wanda suke ba da gudunmawa tun wancan lokacin har zuwa yanzu?
Ban da wa'annan ɗin?
A'a, su ɗin dai waɗannan gidajen.
Ai na gaya maka mutane ne masu albarka. Jama'an Shehu Abul Fati mutane ne gaskiyan magana kenan. Mutane ne masu alkawari, mutane ne masu albarka. Ni gaskiya ban taɓa ganin mutumin da Allah ya hore masa jama'a suke jama'ansa, jama'an da suka kusance shi suke son sa kamar sa ba. Wayannan mutanen ba su bar abin da aka saba da su shekara 60 ba su yanke da shi ba. Ko ka duba dai irin imtihani da garin nan ya shiga da irin tashin hankalin da aka shiga, amma in mutum shi da kansa bai zo ba, ya turo ɗansa, ya zo ko bai zo ba? In ɗansa ya zo ya daurin da yake yi, ya yi ko bai yi ba? Kuma baƙin da ake saukewa a gidansa tun daman can har yanzu a wajensa suke sauka, ya yi ko bai yi ba? Su saboda hakan nan wayannan mutane tun daman har zuwa yanzu ana tafiya da su, ba a canja su ba. Na gaya maka a yanzu a wa'inda mutane na da da ake mu'amala da su nan, banda Sheikh Sharif Ibrahim Saleh ba wanda ya saura, ba mutum ɗaya da ya saura wa'inda nake gaya maka nan gabaki ɗayansu. To ka kaddara mutumin da ya shekara 70 yana abu, kuma ka ce kana neman sa yanzu ma ya zo ya yi irin wannan abin da yake yi na shekara 70, ai ba adalci a cikin wannan ko abin nan. Ballatana kuma bai takaita ba, almajiransa da duk waɗanda ya hora da duk waɗanda ya yi wa tarbiyya da duk waɗanda suke ƙarƙashinsa da 'ya'yansa na tsatsonsa, duk da su ake kwanan maulidin, da su ake yin gidajensu a cike yake. Saboda mutanen da suke zuwa maulidin jama'a su ne, waɗansu danginsu ne na jini, waɗansu danginsu ne na abin nan, na auratayya. Saboda haka nan kuma abin da suka sani abu ɗaya ne, ba abu biyu ba ne. Wannan ɗaya daga cikin hususiyar da Maiduguri take da shi tafi sauran garuruka, da failar Maiduguri take da shi da za ta iya yi wa waɗansu garuruka gori ma a kansa, cewa su mutane ne ƙwaya ɗaya tak, gabaki ɗayansu mutane ne ƙwaya ɗaya. Duk inda aka yi tsalle, ka duba yadda zamani yake fantsama da yadda yara za su shiga abu, gabaki ɗaya abu ɗaya ake yi har yanzu har gobe. Yawwa.
Na'am, akramakallah, daga lokacin da kuka fara jagorancin harkokin maulidi zuwa yanzu, wasu nasarori aka cimma, ko kuma in ce lokacin da kuka shigo wani nasarori kuke so ku cimma wasu?
Mu shigan mu harka ce ta gaskiya ta jazaba. Lokacin ba mu da hadafi illa shauƙin maulidin. Abu ne da an tashi gaskiyar magana cewa ka tashi ka ga kamar biki ne, ka ga yaro ko da son biki. Na farko dai za a ce ba hutun, an yi hutun makaranta, ba karatu. Sannan za mu zo ko baƙi su ta zuwa, mu ko ba a koya mana ƙin baƙi ba, balantana baƙi ma masu alheri waɗanda suke zuwa ko'ina, kowanne da zaka gan shi zai zo da bushasha a fuskarsa, a garin ya harutsi ne da zikiri. Duk mai son Allah, mai son sha'anin Allah, in ya ji garin Maiduguri a wannan kwanaki 11 ya san garin ya canja. Kai ka sani inda ka je Saudiya ka gani in aka ce yaya duk yanda mutanen cikin garin Makka suke da yanda ake faɗan ƙasawarsu. Ka je bayan haji, ka je lokacin haji, ka haɗa ka gani, za ka ga kamar gabaki ɗayansu sun narke a cikin sha'anin aikin alhazai. Balantana ka je Madina, ka je lokacin azumi, ka ga yadda mutane suna roƙonka ka zo ka zauna ka ci abinci tare da su. To fa haka Maiduguri take a wannan lokacin. So saboda haka ba wani hadafinmu illa yaushe shekara za ta sake yi a sake yin wannan taron, yaushe shekara za ta sake yi. Kaga kayayyakin maulidi ga baki ɗaya a lokacin ba hayansa ake ba. Yaya aka yi suka mallake shi ni ba zan iya faɗa ba, ko ba na zaton akwai wani a cikinmu yanzu da zai iya cewa ga yadda aka yi. Duk kofunan da ake shan shayi na maulidi, akwai kofi ya fi 500, akwai buta irin ta masu shayin nan da ake sayarwa ta fi guda 20, akwai kanunai, akwai kujeru na zama su ba su da yawa, Amma tabarmi ba su da adadi. Tanti tun a lokacin ba ma irin wannan ƙarfe mai laɓo-laɓo ba. Tanti irin wanda da sai a wajajen hukuma za ka gani, shi suke da shi, sun mallake shi, nasu ne. Suna da bututun magana tun a lokacin, ba wai suna magana ne a haka ba. Kuma a lokacin ka san wutar lantarki a ƙasar gabaki ɗaya abu ne mai sauƙi, kowa yana cikin abin nan ɗinta. Ƙwaya-ƙwayan wuta da ake adon, sai ka ƙaddara kana Masar ne a lokacin azumi. Ko ina an yi decoration nasa da wuta da menene da sauransu. Wannan fa dukka mallakan maulidi ne. Duka Malam Abdu da Malam Suraju wayannan abun yana hannunsu. Musamman abin da ya shafi kayayyakin shayi, kayayyakin wayannan abubuwan duka yana hannun Malam Suraju. Abin da ya shafi rumfuna da menene yana hannun Malam Abdullahi. Wayannan abubuwan duka nasu ne, na maulidi ne. Kujeru za ga an rubuta a baya na ƙarfe, ba ma irin na yanzu na roba ba, suna da shi aƙalla ya kai guda 60 ko 100. A ce mutum a wannan lokacin shekara 40 da ya wuce yana da kujera ta ƙarfe ta zama guda 60 tasa, kuma almajiri. Abu ba ƙanƙanin abu ba ne a lokacin. To saboda haka mu da muka taso a ciki, babban hadafinmu cewa mai aikin maulidin. Ba wani hadafi ina maulidin zai kai ko kuwa a'a, don mun tashi mun ga already mutane sun amsa maulidin. Mu ba mu taso a zamanin da muka ga mutum uku ne, mutum huɗu suke yin maulidin ba. Dan an ce akwai a lokacin da ba su wuce su 10 suke yi ba. To mu gaskiya ba mu taso a wannan lokacin ba. Shekara 50 da ya wuce ni nake halartar maulidi, maulidinmu ya wuce mutum 1000 ma. Dan ƙofar gidan da ake yin maulidin nan gabaki ɗaya cika shi ake yi. To saboda haka kaga ba buƙatar mu kawo wa'yansu mutane ce a ce sun karɓi maulidi ba. A'a, babu wannan hadafin. Maulidin already mu a wajenmu a lokacin karɓaɓɓe ne. Ba ma iya bambancewa sai yanzu mutane 'yan ƙasa, wata mutanen da suke zaune a cikin garin Maiduguri wanda suke ba ahalin maulidin ba ne, suke ce mana ai lokacin da kuke yin maulidi dukan muna zuwa. Yanzu ne suke gaggaya mana. Ashe taron da muke gani muna zaton duka na baƙi ne, a'a taro ne daman mutane ne, tunda gari ne na Ƙur'ani, gari ne na Allah. A garin Ƙur'ani ka ai gari ne na Allah, gari ne na Annabi. Da za ka raba Ƙur'ani da Annabi ne? So saboda haka nan abu ɗaya ne. Saboda haka da sun ji an kira sunan Annabi duka za ka ga an taru a wajen. Mata da maza a zo a zauna a wayi gari ana wannan. To babban hadafinmu a lokacin babu kamar yin maulidin. Yin maulidin shine hadafin. Ba zan ƙirƙiro maka wani abu na fantasy in gaya maka don babu shi. Maulidin a yi shi shine hadafin.
Na'am, akramakumullah, in muka ɗan koma baya afuwan, a cikin bayanin ku kun ambaci wata kalma kanuni ko kanuni ko lokacin da kuke ambaton butocin shayi da abin.
Kanuni ɗin wani abu ne da ake girka shayi a kai. Kalma ce ta shuwa, mutanen mu Larabawa mu na nan suna cewa kanun. Kanun wani abu ne da ake yin sa ko da waya ko da langa-langa, ana zuba garwashi a kai a ɗora butar mai shayi a kai. Mu mun saba da shi a nan, da yayi masu shayin mu da shi suke yawo, suna zuba garwashi su ɗora, kanuni suke ce masa. Ba shayi ne muke yin sa tun a wannan zamanin, ba shayi ne muke yin sa da itace ba, ana yi masa da garwashi ake yin sa.
Muka sake komawa dai ɗin dai, kun ce a kwanaki 11 Maiduguri takan canza. Mu kuma mun saba dai misali ta can yankin da muke ranar Maulidi ne kawai akan ɗan samu canji ko kwana 3 wannan.
Ina mu nan
Me ake yi har kwanaki 11?
Tarban maulidi tani'a kenan. Mu muna tarban maulidi daga an ce yau ɗaya, an ce an tabbatar da yau 1 ga wata, to shikenan shehi zai fara fitowa, za a zauna ana tani'a.
Ana tarban haihuwa, ana tarban ranar haihuwa. Baƙin da suka zo ma sun san cewa an fara tani'a. To da sun san an fara tani'a, to shikenan za ka dinga ganin baƙi suna zazzaɓowa daga kamar ruwa ne a wajen da yake bulbulowa hakan nan. Za ka ga baƙi suna zuwa tun an fara da mutum 20, 10, sai gobe sai ka ga sun zama 40, jibi ka ga sun zama 100. Haka tani'a muke kiransa. Ranar farko kuma ana yin sa bayan sallar isha, amma ba a kwana, ba a wuce ƙarfe 11, 12, sai kuma gobe bayan an je an ci abincin sallar isha kuma a zo a zauna. Haka za a dinga yi har zuwa ranar kwana, har zuwa ranar kwana. Ba abin da ya kai shi daɗi wannan tani'ar. To amma yanzu saboda waɗansu garuruka da menene, har yanzu shi wannan gidan da wannan zawiyar sun yi maintaining, watan sun riƙe wannan tradition ɗin, wannan al'adar ta yin, don haka ake yin sa a Kaulaha. Inda shi shehin ya ɗauko maulidin ya kawo, haka ake yi. Za a yi kwana 11 ana yin tani'a. A daren na 12n shine za a yi kwana, a yi kwanan maulidi.
Na'am, akramakumullah, daga lokacin da kuka fara jagorancin maulidi zuwa yau, wasu nasarori za a iya cewa an cimma ko wasu irin ci gaba za a iya cewa an samu a harkokin maulidi?
Wallahi nasarorin nan fa ba za mu iya cewa daman nasarori ne wanda suke muhaƙaƙai. Su masu maulidin, kamar da na gaya maka tun na farko, sun haƙaƙa shi. Wannan ƙaruwa da bunƙasa na jama'a da ya yi yawa, in har akwai wani nasarori, ya muka iya kawo watan amn security. Mu mun fi ba da ƙarfi wajen yaya za a yi maulidi lafiya, a tashi lafiya ba tare da an samu watan wani tangarɗa ba. Tunda duk inda kace za ka tara mutum biyu, uku, huɗu, to dole akwai abubuwa da za su shigo. To kuma kamar yadda nace na gaya maka, zamani ya zo, mutane sababbi sun zo, waɗansu ba su san yadda ake abu ba. To dole ne in ana son, yana daga cikin abin da ya ƙara wa abin daɗi, mu da muka riƙe muka hana maulidin ya canja daga sigarsa da ya ɗauko. Dan nan ne kaɗai maulidin da za ka zo ba za ka je ana ta wa'azi, an mai da wajen maulidi wajen wa'azi ba. A'a, maulidi wajen yabon annabi ne, wajen faɗan tarihin annabi ne, wajen nuna son annabi ne, wajen wa'azi da koyar da waɗansu abubuwa daban. Wannan kuma wani mumbari ne daban. Wani mumbari ne daban, ko mumbari na ranar Juma'a ko makamantansa. Amma wajen maulidi mun yi ƙoƙari iyaka yi cewa mu ga cewa ya tsaya a hududin yabon annabi sallallahu alaihi wasallama da haɓaka san annabi a zukatan mu da kuma masu zuwa. Kuma in har akwai wani nasara, to gaskiya shine babban nasararmu. Wannan cewa maulidin bai darje daga yanda aka san shi daga farko ba har zuwa yau. An yi maintaining ɗin barnamij ɗin, program ɗin, abin da ake yi a wajen maulidin bai canja ba. Abin da na gaya maka ɗazu ya canja ɗin, ga dalilan canjawansu, kuma su ma daruriyat ne, amma maulidin yana nan a kan nimɗinsa, watan tsarinsa yanda aka tsaro shi tun farko. Wannan shine babban nasarar da muka yi. Kuma babu taro da za a yi irin wanda muke yi a yanzu a watse baka ji kace na ce ba, musamman a cikin wa'annan zamanin wanda za ka ji a ce maka kamar shekara 2, 3 da suka wuce, a ce bom kaza ya tashi a Maiduguri, bom kaza ya tashi a waje kaza, kuma yana tashi a masallaci, yana tashi a kasuwa, yana tashi a tasha, yana tashi a police station, ba inda baya tashi.
Amma wajen maulidi bom bai taɓa tashi ba, kuma da albarkan Annabi ba zai tashi ba. Ɗaya daga ciki, bayan kulawa na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa wannan harkar tasa ce, akwai watan tsaro da ake sa a ciki. Har ila yau ƙoƙari da muka yi, da yake mun san muna da baƙi kala-kala suna zuwa daga wajaje, kar su samu matsala da hukumomi, mukan ƙaddamar da sanarwa wanda da can kusan babu wannan, sai dai a gaya wa shi, a je a gaya wa liman, liman ya gaya wa shi mai gari, shine shehu kenan, cewa rana kaza fa ko yaushe ne su gidan sarauta za su zauna su yi, don kar mu saɓa. Shehi bisa ɗabi'arsa bai san saɓawa da mahukunta akan lamarurruka irin waɗannan da ba su zama wajibi ba. To mu muka faɗaɗa wannan, kusan ba police station ɗin da ba za mu kai takarda mu ce gobe muna sanar da maulidi ba. Tun daga kan helkwatan 'yan sanda zuwa zonal na 'yan sanda zuwa wajen SS, kai har da sojoji suka shiga sha'anin tsaro na cikin garin Maiduguri da kewaye, muna balatana kuma uwa uba su immigration. Har ya kai akwai lokacin da muke kai musu list ma na cewa waɗannan baƙi ne, saboda a samu synergy, watan a samu mu'amala mai kyau tsakaninmu da su, kar ya zamanto kamar muna shigo da baƙin haure da makamantansu. A'a, ya zamanto abu ne da ake yin sa a bayyane, a fili, babu wani abun da ake ɓoyewa a ciki. Wannan yana daga cikin abin da ya sa ita hukuma ma ta 'yan sanda da ita hukuma ta tsaro gabaki ɗaya take jin daɗi na abin nan. Sannan har ila yau in akwai wani nasara da za mu iya ambata, shine ƙoƙarin da muke ta yi cewa mu ga abin da ake yi ya shiga media. Nan ma an yi ƙoƙari sosai, tun muna gayyato mutanen NTA har muka gayyato mutanen BRTV, har aka zo ana live coverage, ana yi ana gani, ana yi ana gani. Kai bana ma drums muka kawo, muka yi amfani da cewa ba ma a Maiduguri ba, ba ma Nigeria ba, nationwide ana ganin abin da muke yi a filin maulidi ga baki ɗaya. Wannan shine yana daga cikin nasarar maulidin da a cikin shekaru 70 ɗin nan da aka yi gabaki ɗaya, bana ne kaɗai wani mahukunci mai mulki da ya tako ya shigo ya ga abin da ake yi da idansa, ba a je a gaya masa ko kuma ya same shi through abin nan a security report ko kuma makamantansa ba. Dan bana hatta shi mai girma gwamnan jihar Borno ya zo ya halarci maulidin ya gani. Amma kafin shi hakika sanatoci ne, 'yan rep ne, ministoci ne, waɗanda suke zuwa daga wani waje suna halartar maulidin. Kamar lokacin da shi shehi yana nan kan duk wannan shekarun da Sheikh Alhaji MD Yusuf muke maulidi, wanda kowa ya san matsayinsa a ƙasar gabaki ɗaya, ya san irin abin ɗinsa bayan wa'yansu masu matsayi irin wa'yannan.
Na'am, akramakallahu. Duk inda aka samu nasarori ko ci gaba ana ɗan iya samun matsaloli. Ko wasu matsaloli da ake fuskanta a wajen shirya taron?
To, matsaloli babba da muke fuskantar su shine kullum cunkoso, cunkoso. In ka zo ranar maulidin, in kai mai abin hawa ne, za ka bar abin hawanka kusan kilomita 2, 3, 4 kafin ka zo. Ba wai saboda ba ma yin abin nan, a'a, mutanen ne sun wuce yawan yanda za ka ce a bari ka yi ka keɓe su. Duk da mun yi wajaje na parking nesa da inda ake taron maulidin, nesa da inda ake taron maulidin, mun yi wajaje na parking ɗin motoci da inda ake kafin Wannan lokacin mu koma maulidin rana, da maulidin dare muke yi. Cunkoson yana da sauƙi saboda mutane za su zo ne da za su ana samun ɗan wani lokaci da cunkoson yake da sauƙi, kamar can wajen ƙarfe 2n dare, ƙarfe 3 kai ko wajen ƙarfe 3n dare. To akwai wanda su kuma lokacin suke shigowa garin. Waɗansu za su shigo da manyan motoci, kuma mutanen da za su zo da su ba su san gari ba, dole suna son su kawo su dab da inda ake maulidi. Babban ƙalubalen da muke fuskantarsa shine cunkoso. Ba za mu ce wajen ya yi mana kaɗan ba, a'a, ka san yadda mutanenmu suke, musamman masu ƙananan kasuwanci, masu wulbairo, masu tebur, masu shimfiɗa kaya a kan hanya. Kuma in ka yi ba zai yiwu ka yi musu magana ka ku fahimci juna da wuri ba. Mutum shi kaɗai zai zo ya baza kaya a hanyar da mutum 100 za su wuce saboda buƙatarsa. Kafin ka je ka tada shi ka kai shi, wani ya zo ya shimfiɗa. Waɗansu daman abin da yake kawo su kenan. Kuma ba za yiwu ka ce musu su je inda ba mutane ba, saboda su mutane maulidi yake kawo su, su kuma suna zuwa cin kasuwa ne. Wani ba zai sai abu ya je can kasuwa don neman abu ba. To wa'annan ne har yanzu su ne babban ƙalubalen da muke fama da shi. Sai kuma zancen maulidin rana. Maulidin rana a gaskiya yana ba mu wahala, saboda baƙi da can za su zo, wani zai taso daga Kano da safe ne, saboda ya san maulidi da daddare za a yi. Ya zo zai kwana, washe gari da sassafe ana yin fatiha ya kama hanyarsa ya koma. Kafin 12 rana, kafin lokacin komai yana lafiya, hanya tana lafiya, kafin 12 rana sai dai buga ma waya ya ce ai na isa Kano, ko na isa Jos, ko na isa Kaduna. To yanzu maulidi da rana ake yi. Duk wanda zai zo dole ne ya zo kafin ranar maulidin da kwana ɗaya. Sannan har ila yau wa'annan hanyoyinmu da suka zamanto duka a tushe. Kaga mun yi lokacin da hanyar shigowa garin Maiduguri hanya ɗaya ne tak, ita ce hanyar Kano, hanyar Kano Road. Sauran hanyoyin gabaki ɗaya is blocked saboda insurgency. To amma yanzu alhamdulillah hanyoyin da dama sun buɗu. Hanya ta nan ta Baga ta buɗu, ta Damasak ta buɗu, ta nan ɗin ta Kano tana nan, sannan ta nan ta Banki ta buɗu, hannan ta Gamboru ta buɗu. To muna kaga da mutumin da zai zo maulidi daga Gamborun Ngala zai hau mota ya shiga ya koma Kusuri, daga Kusuri ya hau mota ya je Marwa, daga Marwa ko ya je ya bi hanyar Mubi ko ya bi hanyar Yola, ya sake dawowa Gombe, kwana nawa zai yi? Wanda yake Gamborun Ngala gashi nan mutum zai iya tasowa da la'asar ya zo ya yi maulidinsa, washe gari da safe ya koma. To wannan harkokin tsaro ɗin wayanda suka zamanto kuma dole ne, to suna daga cikin, amma su ma ba masu dawwama ba ne game da baƙi da suke zuwa daga waɗansu wajaje. Amma game da baƙi na cikin gida, to babu kamar cunkoso da kuma time. Lokacin ya hana a gabatar da duk abin da ya kamata a gabatar. Tunda da can za a fara maulidi tun ƙarfe 9 na dare, shi shehin zai zo ya zauna. Ba za a tashi maulidi ba sai lokacin sallan asuba. Za a zo bayan sallan asuba a ɗora daga inda aka tsaya. Ba za a yi fatihar maulidi ba sai ƙarfe 7 zuwa 8. To kaga awa nawa? Wajen awa 12 ake yi. To amma yanzu duka wannan awa 12 da abin da ake yi a awa 12 an naɗe shi a awa 3. Za a fara maulidin ƙarfe 9 na safe, in ya daɗe a kai shi ƙarfe 1:30, ya daɗe a kai shi ƙarfe 2 a yi sallan azahar an watse. To kaga duka an naɗe awowin nan gabaki ɗaya na dare gabaki ɗaya Saboda haka waɗansu program ɗin da ake yin su da can yanzu ba za su samu daman shiga ba, saboda lokacin ya zamanto kusan babu shi. Shi ne kaji na gaya maka kamar su suna, hatta zancen aure ma da can ba yanda ake yin sa yanzu ba haka ake yin sa da can ba. Da duk masu waliyan za su zo, to yanzu waliyan ne ma sai kafin ranar maulidin za su zo su yi siga, su yi komai. Ana gobe maulidi su zo nan su haɗu a Madina su yi siga, a rurrubuta da sadakin. Kawai sanarwa za a yi a wajen maulidi cewa wane da wance an aurar da su, ga waliyinsu ga sadakinsu, wane da wance an aurar da su, ga waliyinsu ga sadakinsu. Da ɗaliban makaranta za su zo ne kowa da sunansa ya faɗa, ya zo ya gaisa, imma da shehi, imma da kuma wanda shi shehin ya ƙaddamar, ya gaisa a bashi certificate ɗinsa na cewa ya gama makaranta. Yanzu ba zai yiwu ba, sunansu gabaki ɗaya za a jera, wane da wane da wane da wane da wane da wane sun gama sanawi, wane da wane da wane da wane sun gama ma'ahad, wane da wane da wane sun gama tahfizul Qur'an. Saboda hakan nan certificate ɗinsu su je makaranta su karɓa, sai dai a haɗa su a gwama a yi musu addu'a, saboda babu isasshen lokacin da za a yi wannan. To wannan shine a babban ƙalubale da yake addabar mu, lokaci da kuma cunkoso da kuma matsala na tsaro na gefe wanda yake sa mutane ba sa iya zuwa a kan lokaci, kuma ba za su iya komawa gidajensu a kan lokaci. اللهم صل على سيدنا محمد في المهد سبيا، اللهم صل على سيدنا محمد شابا زكيا، اللهم صل على سيدنا محمد كهلا مرضيا، اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين، اللهم صل على سيدنا محمد في ملأ الأعلى إلى يوم الدين. يا ربي يا ربي يا رباه يا صمد، فكن مغيثا لنا يا واحدا أحد، يا بر يا وتر يا أين المراد أجل، يا من لا له شبه كلا ولا ولد، أنت القياس لكل خائف وجل. يا ربي يا حق يا من لا له ضد، فرج لأمة خير الخلق غمهم، ولا ينالهم نسب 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 ولا حسد، بالمصطفى مجتبى مختار سيدنا محمد طاهر الأنصاب يا أحمد، صلي وسلم على خير الورى أبد محمد آل أصحابه سنة. Allah ya maimaita mana.